To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu wani jami'in tsaron Najeriya ya cire tsoro, inda ya fito ya faɗi gaskiya a kan matsalar tsaron da ke faruwa a arewacin Najeriya. Idan ba ku manta ba, kwanan nan dai babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah, inda ya ce lalle ya je wajen Bello Turji aƙalla ya kai sau uku domin a samu a yi sulhu da wannan ɗan bindiga. To amma kuma bayan dawowan shi lalle wannan abin ya dawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, inda shi kanshi wannan jami'in tsaro ya fito cikin ɓacin rai, inda ya ce to Bello Turji laifin menene aka mishi da za a nemi sulhu da shi? Inda ya ce babu wani maganar sulhu da Bello Turji, ya kamata a matsayinsu na jami'an tsaro a ba su dama kawai su je su kashe Bello Turji, a yi ta ta ƙare. Inda ya ce ko da wani lokaci wannan ƙasar tamu, a matsayinka na jami'in tsaro da ka fito ka bayyana gaskiya, sai ka ga manyanka sun kore ka aiki. Inda ya ce wallahi tallahi gaskiya dole sai ya faɗe ta, sai dai idan ya faɗe ta a kore shi aiki. Kuma ya ce lallai ko da an kore shi aiki, lallai a gobe sai ya ci abinci, babu wanda ya isa ya hana shi cin abinci. Abin da zai baka mamaki shine kamar yadda wannan jami'in tsaro ya fito ya bayyana gaskiya, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai wani jami'in tsaro shi ma haka wanda ya fito ya faɗi gaskiya, sanadiyar haka aka kore shi, shi ma wani sojan Najeriya ne, inda ya ce gaskiya wannan matsalar rashin tsaro da ake fama da ita, lallai shugaban sojoji ne bai ba su dama ba, ko kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ya ce yau idan aka ba su dama, in Allah ya so ya yarda, in dai Bello Turji ne, cikin awa 24 duk inda yake za su je su kashe shi kuma su kawo gawarsa, in kuma an buƙaci ma su kawo shi a raye ne, lalle za su iya. To irin waɗannan kalaman da sojan nan ya faɗa a wancan lokaci, sai shugaban sojoji na ƙasa ya kira sa, inda take yanke ya ce ya kore shi aiki. Sannan bayan an kore shi aiki, aka kuma hana shi ya fito kafafen sada zumunta ya bayyana ma mutane. Sanadiyar haka shi kuma wannan soja ya ce gaskiya tunda an kore shi aiki, babu wanda ya isa ya hana shi ya fito kafafen sada zumunta ya faɗi abin da ke ransa, tunda dai yanzu an riga an kore shi aikin soja, to faɗa albarkacin baki kuma babu wanda ya isa ya hana shi. Inda a wancan lokaci sojan nan ya fito kafafen sada zumunta inda ya bayyana ma duniya halin da yake ciki. Ya ce yau dan ya fito ya faɗi gaskiya akan wannan aiki nasu na soja, gashi nan an kore shi aiki. Inda a wannan lokaci mutanenmu da dama 'yan social media, musamman 'yan ɓangaren Maiduguri, inda suka kira wannan jami'in soja suka neman mashi taimako a shafin TikTok, inda aka tara musu kuɗaɗe mai tarin yawa domin ya je ya kama sana'a wadda zai dogara da kansa. Kuma ko da wani lokaci shi dama duk abin da ka rasa sai ka roƙi Allah, Allah sa haka ya zama alheri. Domin ni dai yanzu a matsayina na ɗan Najeriya, da in je in yi wannan aikin na jami'an tsaro, ɗan sanda ko soja ko ɗan banga, wanda za a ɗauki albashi 70,000 a bani, to gaskiya gwanda in je in nemi wani kasuwanci in fara, domin zai fi maka sauƙi, kai kanka zai fi maka kwanciyar hankali. Domin duk wanda aka ce yana matsayin jami'in tsaro, to lallai fa rayuwar shi tana cikin haɗari. Ko dai 'yan bindigan nan idan sun san gidan shi, wani lokaci su kawo hari su zo su kashe shi, su kashe iyalansa, ko kuma a'a, wani lokaci 'yan bindiga idan sun fito kawo ta'addancin su, a tura ka ka je wajen ƙoƙarin ka kori wannan 'yan ta'adda, a ƙarshe su halaka ka. Domin hakan ya sha faruwa, inda wani lokaci za a ce lallai an ga 'yan bindiga sun fito sun fara harbe-harbe da bindiga, a tura jami'an tsaro domin su je su kai ma 'yan bindigar nan hari. Amma abin da zai baka haushi, sai a samu wasu 'yan bindigan su kwakwanta cikin ciyayi, wannan jami'an tsaro ba su gansu ba, da zaran sun zo sai su buɗe wuta gaba ɗaya su halaka su. Haka ta sha faruwa. Yau a ƙasar nan tamu da za ka yi bincike, matan jami'an tsaro waɗanda aka kashe aka bar su suna tagayyare babu kulawar kirki a ƙasar nan tamu suna da matuƙar yawa. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci yanzu shi karatun boko da za ka yi da karatun addini, kawai ka yi shi don ya maka amfani a rayuwarka, amma kar ka sa wai za ka yi shi ne don ka samu aikin gwamnati. Domin ko da yau gwamnati ta ɗauke ka aiki, albashin da za a baka za ka ga ba zai isa ya riƙe ka ba, ya riƙe iyalanka. Don haka gwanda a ce ma wannan karatu idan ka yi shi ka gama, lallai in son samu ne ka nemi aikin kamfani, wani lokaci ya fi aikin gwamnati samun kuɗi.
Ka ga a da ƙasar nan tamu, lokacin da boko ya shigo yana farko, a lokacin nan za ka samu 'ya'yan talakawa ake kamawa waɗanda ba su da gata ake sa su a boko. Kamar yanzu irin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, lokacin da yake yaro lalle ya taso bai da mahaifi, a maraya ya taso. A wancan lokaci rashin gata ne yasa aka ɗauke shi aka sa shi boko, wanda kuma a yanzu su ne suka ci gajiyar boko, tun da gashi sanadiyar wannan boko ya zama babban soja a ƙasar nan, sannan ya yi shugaban ƙasa. Duk wani mukami da yake riƙe a ƙasar nan tamu Najeriya, ba irin mukamin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari bai riƙa ba, kuma duk sanadiyar wannan karatun boko ne da yi. A can da gwamnati ita ke kira mutane lallai su zo shiga bokon nan, amma suna ƙi. Kuma a da idan ka shiga wannan karatun bokon ka yi shi, akwai kyauta wadda gwamnati ke bayarwa na mota da wasu tarin kuɗaɗe masu yawa. Yanzu kuma ka duba gani, zamani ya canza. Yau da kuɗinka kake so kai karatun bokon nan, amma baka da dama. Kullum gwamnati wannan bokon ana ƙara mashi tsada, wanda 'ya'yan talakawa yanzu ba za su iya yin shi ba. To don haka yanzu kawai idan ka yi karatun bokon nan ka cire da aikin gwamnati, lallai ga harkoki nan da dama ana yi na rayuwa, ko harkokin da ake yi na kafafen sada zumunta, ka yi bincike in baka iya ba, ko ta nan ni na tabbatar za ka samu albashin ɗan sanda biyu ko uku duk wata, wanda za ka iya riƙe kanka, ka iya riƙe iyalanka, wanda kuma kai kanka sai ka tabbatar cewar lalle ya fi aikin gwamnati, matuƙar kana bibiyan kafafen sada zumunta. Domin yanzu a ƙasar nan tamu Allah ya kawo mana sauƙi, ko da wani lokaci za ka ga sabbin sana'o'i suna fitowa daga ɓangaren Turawa wanda suka shigowa Najeriya, wanda kuma ayyuka ne masu kyau wanda za su kama kuɗi 100%. Na farko shi kaga aikin gwamnati yana da takura, ba irin aiki ne na kasuwanci ba. Yau idan kai ɗan kasuwa ne, idan ka ga dama za ka ce kwata-kwata ba za ka fita kasuwa ba, bari ka zauna gidanka ka huta. Shi ko aikin gwamnati ba a yi mishi haka. Duk da aka ce akwai aiki, sai ka fita ka je wannan aiki. Idan ka ba je wannan aiki ba, to ba ƙaramar lalura ce ta hana ka zuwa ba. Idan kuma ya zamanto cewar lokacin aikin ka yana yi ba ka son zuwa, to lallai ƙarshe manyan ka na ofis za su kore ka daga wannan aiki, kana ji kana gani. Amma shi ko aikin kasuwanci, idan ka ga dama ka je ka buɗe shagonka, in ka ga dama kar ka buɗe shagonka, babu wanda isa ya takura maka, domin kai kana zaman kanka ne. Ga misali, kamar yanzu misali irin lauya ne wanda ke zaman kansa, lallai sai da ya ga dama ya je shari'a a kotu, da bai ga dama ba ya zaman sa. Amma idan kai lauyan gwamnati ne, dole idan kuna da shari'a a kotu, ko kana so ko baka so, dole lallai sai ka halarci wannan kotu ka je kai wannan shari'ar. Abin da zai baka mamaki, yau a ƙasar nan tamu 'yan boko ga su nan dubbunai, wasu sun yi digiri ɗaya, wasu sun yi digiri biyu, dukkaninsu babu aikin yi, kuma dukkaninsu suna buƙatar aikin da za su yi na gwamnati ko na kamfani, za ka ga babu. Saboda menene? Kullum jama'a ƙasar nan tamu suna ƙaruwa ne, kuma rashin yin aikin lalle yana ƙaruwa. Kuma da dama rashin wannan aikin yin shine ke sa jama'a mu suke ta wannan harka na garkuwa da mutane. Ko da wani lokaci ka je yau an je gidan wancan an kashe shi, yau an ƙwace wayar wannan, duk dalilin rashin aiki ne, duk shi ke kawo irin wannan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyi don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Ya ‘yan uwana jama'an musulmi, abokan aiki na musulmi, ina yi muku barka da sallah, da fatar Allah ya sa mun dace. Sannan Allah ya sa rayukanmu su zama masu albarka ne. Ya ‘yan uwana jama'an musulmi, ya kamata dukkanmu mu ankara wannan abun ya zama darasi a gare mu. Kamar yadda azumin nan ya ƙare, haka za a waye gari rayukanmu za su ƙare, za mu koma ma Allah. Domin wannan rana yana da kyau mu yi tanadi ga rayuwanmu, mu sassafta mu al'umma, mu zama mutane masu kimanta gaskiya da adalci, kada mu zama azzaluman mutane. Ya kamata mu gyara halayenmu, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara aikinmu. Duk abin da muka san cewa Allah baya so ne, ya kamata a matsayinmu na musulmi, don muna cikin aikin ɗan sanda, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu daina wannan al'amari. Ya ‘yan uwana abokan aiki, dukkanmu kowa ya san laifin shi. Mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu tuna fa.
Kamar yadda kaga azumi ya zo ya wuce, haka ma rayukanmu za su zo su wuce. Al'amarin nan sai ya kasance haka. Kada tunaninmu ya yi nisa, mu zan mutane masu nazari, mu zan mutane masu tunani, mu tuna akwai rai, akwai mutuwa. Duk kuma wanda ka zalunta, ba za ka gushe gaban Allah ba hatta sai ka biya zaluncin da ka yi. To don haka kada mutum ya yi ƙoƙarin yin zalunci a rayuwar shi. Da mu 'yan sanda da ma wanda ba ɗan sanda ba, ya ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, mu zan mutane adillai masu kyautatawa. Duk wanda yake ƙarƙashinka, ka bashi nashi haƙƙi. Rayuwa ta duniya ba komi ba ce. Yanzu dukkan bari in yi mun tambaya, ‘yan uwana, abokaina na aiki. Tun da ka shiga aikin ɗan sandan ga, daga cikin wasu suna da shekara 20 20, wasu kuma shekarunsu sun fi haka. Tun lokacin da kake aikin nan, ka ƙoshi da abin da kake ansa kana ci, ka ƙoshi, ka tara dukiyar da kake so a rayuwarka? Saboda haka mu yi tunani. Babu arziki wanda ya fi arziki ka mutu ka samu rahama Allah, Allah ya sa ka aljanna shi da rahamarsa, shine mafi a'ala gare ka, gare ni kuma. Amma duk lokacin da ka ce ka tafi da zalunci kuma baka raga ma al'umma ba, wallahi tun a duniya za a gane cewa baka raga ma al'umma ba. Saboda haka ni ina ba da shawara ga 'yan uwana abokan aiki, ku diba ku gani, muna 'yan yara muka shiga aikin nan, amma gashi tsuha ya kama mu, mayyanci ya riga ya kama mu. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Ina fata Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya jefa muna kalmar jin tsoronsa a cikin zukatanmu. Allah ya sawwaƙa, Allah shi muna magani. Kuma shugabanninmu, ina kira gare ku, kuma ku ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah, ku daure ku ba mu haƙoƙin da Allah ya ƙaddari ku ba mu. Duk abin da an ka ce maka haƙƙin ƙaraminka ne, ka ji tsoron Allah ka sake mishi haƙƙin shi. Wallahi da yawa daga cikinmu muna cikin wahala, da yawa daga cikinmu muna cikin damuwa wallahi, amma sai dai babu abin da za mu yi. An ce idan ma ka zo ka faɗi sai a ce laifi ne. To ni dai in dai akan in faɗi gaskiya shine zai zama sanadiyar ko da rayuwata za ta fita, to zan faɗi, domin na san cewa aikin nan Allah ya bani shi. Sannan ya sanya min lokacin da zan shiga, ya sanya min lokacin da zan yi in ƙare. In in ƙare shekaru ya sa, in ko ba zan ƙare shekaru ba zan bar shi, sai na bar shi, in kuma mutuwa ta gitta in bar shi. Saboda haka faɗar gaskiya ba zai sa in ji tsoron wani shugaba ba wanda yake ganin azzalumi na. Saboda haka kai shugabanmu, Inspector General of Police, ka ji tsoron Allah. Duk abin da aka ce maka haƙƙinmu ne, ka ba mu abinmu, domin ba za ka wuce gaban Allah ba sai Allah ya tambaye ka duk abin da ka yi muna. Ka diba ka gani, an ce Inspector General of Police the whole Nigeria, wallahi wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Makarabayan shi kuma su sauran DIG, DIG, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi za a mutu, za a koma ma Allah, kuma sai Allah ya tambaye kowa duk abin da aka yi zalunci a kansu, sai Allah ya tambaya. Ɗan sandan Najeriya wani hatta da keke ya kasa ya mallake ta, gidan da zai zauna ya kasa, wani suturar sawa ma za ta yi mai wuya. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Kuma ba wai haƙoƙinmu a babu ba, akwai tsare-tsare, komi an tsara shi. Wa alaikum salam.
Shigo mana, Allah ya sauka, Allah shi muna magani.
Media kowa ta kaure, wannan a ce a yi sulhu da Turji, wannan ya ce me. To al'umma duniya, duk wani wanda ke ganin wannan sulhun gare mu ba wani alkhairi ba ne, mu muna neman shi ya fito ya zama kumandan yaƙi a wannan jiha tamu ta Zamfara da Kaduna da Sokoto da Niger. Ba wai ka yi tsaye cikin makewayi ba, ka fahimta ko, ka ce an kashewa, an kashewa, an kwashewa, 'yan ta'adda sun taso daga Zamfara.
Kai, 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 Bello Turji, na zagi durun uwar mamanka. Bello Turji, na zagi durun uwar mamanka, na zagi durun uwar babanka. Bello Turji, idan kai ɗan iska ne, Bello Turji, idan kai shege ne, kana tunanin kana kashe sojoji, kana kashe 'yan sanda, kana kashe mutane, na gaya maka, ka gaya min inda kake kawai. Kawai inda kake fa na ce ka faɗa min inda kake, ko inda za mu haɗu tsakanin ni da kai. Ka zo da bindiga, ka zo da egwa, ka zo da duk abin da za ka zo da shi, na baka dama ka zo da shi. Amma ni na gaya maka, idan ka gaya min inda za mu haɗu da ni da kai, na rantse maka da Allah da duka zan kashe ka. Bello Turji, na rantse maka da Allah, idan ka gaya min inda za mu haɗu da ni da kai, da duka zan kashe ka wallahi. Da duka zan kashe ka, Bello Turji. Duk wanda ya san Bello Turji ya yi sharing wannan bidiyo, ya tura inda Bello Turji zai ga wannan bidiyo. Bello Turji, na baka awa 24, na baka awa 48, na baka sati ɗaya, ka gaya min inda za mu haɗu, da duka zan kashe ka. Kai ƙaramin ɗan iska ne, banza, shege, ka san da sulhu shekara 8 kana kashe mutane. Kwanaki da na yi bidiyo na fito na ce muku Bello Turji matsoraci ne. Matsoraci ne, ƙaramin ɗan iska ne, ba ku yadda ba. Idan ba tsoro ba, miye wannan? Ɗan gindin durun uwa. Kana gaya muna cewa mu sai dai mu faɗa a baki, ba za mu zo mu magance matsalar ba. Ai mu da ke faɗa a bakin, ire-iren waɗannan 'yan iskan da kuke ba kuɗi suke mai da mu ba. Wannan mai sunan malami kuma ba malami ba ne, ƙaramin ɗan iska ne. Saboda gashi yanzu ya fito yana cewa baya goyon bayan 'yan sa kai. Yanzu idan muka sa kanmu, ire-iren waɗannan, ka duba fa, waɗannan sun fito ne, 'yan sa kai sun fito ne su kare rayuwarsu fa. 'Yan sa kai suna kare rayuwarsu da al'ummarsu, abinda gwamnati bata gaza ba, amma bata yi ba. Saboda gwamnatin Najeriya, ƙarya ne a ce ƙaramin ɗan iska kamar Bello Turji wai ya gagari gwamnatin Najeriya, ƙarya ne wallahi. Ƙaramin ɗan iska ne kamar Bello Turji a ce ya gagari gwamnatin Najeriya, wallahi ƙarya ne. Saboda haka gwamnatin Najeriya ta ƙyale Bello Turji ne ya ci gaba da kashe mutane ga banza. Yanzu kuma da ya san akwai sabbin 'yan iskan da suka fi shi iskanci, sai ya fito ya ce a yi sulhu. Durun uwarka da kai da sulhun. Ka kashe mutum sama da mutum 1000 ka ce sulhu kake so mu yi. Su waɗanda ka kashe iyayensu, ka kashe 'ya'yansu, ka tura su suka sama da shekara 8, shekara 8 ba sa noma, suna bara, suna neman abin da za su ci. Don gindin uwarka sai su yafe maka. Sai mu kuma sai mu fito sai mu ce a yi sulhun. Durun uwarka da sulhu. Ka san sulhu alkhairi ce? Ka san da kana jin tsoron Allah tuntuni ka kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Yanzu kake kiran gwamnati. Me ya hana tun tashin fari ka kira gwamnati ka ce gwamnati ta zo a yi sulhu? Ɗan shegiya, ɗan kafura, shege marasa imani, jahili, jahili, ƙaramin tantiri, ƙaramin ɗan iska.